Yanzu ka duba dan Allah wannan riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, matarsa fa ciwon ido ke damunta, ba ta samun sauƙi sai ta je wajen wani Bayahudi. Take faɗa wa mijinta, kuma da ta je ya mata tofi sai ta je idan ya warke. Abdullahi dan Mas'ud tun da ya kwankwaɗe ilimi daga makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan aikin shaidan ne. Shaidan ne zai zo ya rinka zungurar idan ki, ya rinka abin nan ɗinki har ki rinka jin zafi, da kin je wajen wancan kuma shikenan ya ƙyale ki, tunda wancan ɗin dan koransa ne dama tare suke da juna. Da ya hana ta wannan sai ya kawo mata magani. Duk wani radadi da zaki ji ko a ido ko a kafa ko a hannu ko a ina ka ji ciwon kai ne menene, ka ɗauki hannunka ka ɗora a wajen ka ce azhabil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Ka iya wannan, ka koya wa iyalan gidanka duk su iya. Bayan sallan asuba ka tsaya ka koya matarka ta iya, ka koya ƴaƴanka su iya, maza da mata kowa ya iya. Ka riga ka ba su rigakafi, ba su ba boka. Su rinka jin in sun yi ma ibada suka yi dan sun yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma matuƙar baka ba su wannan rigakafin ba, to sai a zo a ɗauke su a kai su kamfanin bokaye, sai yadda hali ya kowa.